Mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana ƙara arziki a rayuwa. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya samu natsuwa duk lokacin da zai aikata abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarce shi, ko kuma zai hannu daga abin da Allah baya so. Idan ba a manta ba, muna cikin bayani akan al-maqasid at-tahsiniyya, wato manufofin shari'ar addinin Musulunci waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta su saboda a samu ado, a kuma samu fitowa cikin kyakkyawar sifa, inda muka faro bayani akan yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kula da al-maqasid at-tahsiniyya. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi domin ya tabbatar da maqasidut tahsiniya shine yadda yake kwadaitar da mutane akan su kula da. Faqad ra'a rajulan yusalli wa alaihi qalansuwa bitanatuha min juludi tha'alib. Ya ga wani mutum yana yin sallah, a kansa kuma akwai wata hula wacce an yi ta ne daga wacce an yi cikinta ne daga fatin dila. Fa'alƙaha an ra'asi, sai ya jefar da ita daga kan wannan mutumin. Wa ƙala ma yudrika la'allahu laysa bidhaki, me ya sanar da kai babu mamaki a wannan abin nan ɗin ba shi da tsarki. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da mutane akan sallolin nafiloli da kuma yin sadaka, wanda duka wannan shi ma wasu malaman suna ƙirga shi daga cikin maqasid at-tahsiniyya, saboda dukkansu suna ƙara kammala mutum, suna kuma ƙara fito da shi yadda ya kamata. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kamar yadda Maslama ya rawaito, yana cewa na ji Umar radiyallahu anhu yana cewa, ya ku mutane, ku dinga yin sallar walaha. Zaidu bin Aslam ya rawaito daga baban shi cewa Umar radiyallahu anhu kana yusalli min al-laili ma sha Allahu an yusalli. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana yin sallar dare gwargwadon abin da Allah ya kaddara ya sallata. Hatta idza kana min akhirin laili aiqadha ahlahu. Idan ƙarshen dare yayi sai ya tashi iyalansa, wa yaqulu as-sala as-sala, wa yatlu hadhihi al-aya, sai ya dinga karanta wannan ayar inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin suratu Taha: wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Wa yahussu man fatatu qiyamul layli an yaqdiyaha bin nahar. Ya kasance kuma yana umartar wanda tsayuwar dare ta kuɓuce masa ya rama da rana, inda yake cewa man fatahu shay'un min qira'atihi bil laili fa salla ma bainahu wa baina adh-dhuhri fa ka'annahu salla al-layl. Yake cewa duk mutumin da bai samu damar da zai yi sallah da rana ba, duk mutumin da yake da sallah da daddare wacce ya saba, in bai samu damar yi ba, to zai iya ramawa daga bayan asuba zuwa sallah azahar. Inda ya yi haka to kamar wanda ya yi sallar dare ne. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, saboda kulawarsa da maqasidut tahsiniya, ya kasance yana kwaɗaitar da mutane zuwa ga yin sadaka. Akwai lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga Jabir ɗan Abdullahi a tare da shi akwai nama, sai yake ce masa, menene wannan? Sai yake cewa, ya amiral mu'minin, qarimna ila lahami fashtaraitu bidirhamin lahaman. Sai yake cewa, ya kai shugaban muminai, ai na yi kwaɗayin nama ne, to shine na je na ba da dirhami ɗaya, shine aka bani nama. Sai Umar radiyallahu anhu yake ce masa, amma yuridu ahadukum an yatwiya batnahu an jarihi aw ibn ammihi, aina tadhhabu ankum hadhihi al-aya? Yake cewa yanzu ɗayanku ba zai iya takura kanshi ba ya ƙi cin abu mai sha'awa saboda ya ajiye wannan abun don ya bawa maƙocinsa ko kuma ɗan baffansa. Ya za ku yi da wannan ayar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha? Yanzu kun tafiyar da Kyawawan ayyukanku a rayuwarku ta duniya, kuma kun ji daɗi da hakan, kun kuma ji daɗi da hakan. Saboda haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwaɗaitar da mutane akan su yi sadaka. Wannan yasa ya yi tunanin zai wajabtawa waɗanda suke mawadata su dinga yin sadaka banda zakka, kamar yadda yake cewa: la'in asaban nasu sanatan la'unfiqanna alaihim min malillahi ma wajadtu dirhaman, fa in lam ajid alzamtu kulla rajulin rajulan. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa in dai aka samu fari, yake cewa to zan ciyar da mutane daga dukiyar Allah, idan kuma ban samu damar haka ɗin ba, to sai na lazimta wa kowanne mutum ya ciyar da wani mutum na daban. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa a wata magana tasa: law istaqbaltu min amri mastadbartu la akhastu fudula amwal al-aghniya'i faqasamtuha ala fuqara'il muhajirin. Yake cewa idan da a ce na samu yadda nake so, to da sai na karɓi duka ragowar dukiyar mawadata na je na rabar da ita ga fakiran muhajirai. Saidina Umar radiyallahu anhu, waɗannan abubuwan da ya yi gaba ɗaya duka za su ƙara fito mana da irin girmansa da kuma matsayinsa a cikin addinin Musulunci, da kuma irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake son alkhairai ga bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Farahimallahu an Umar. Tabbas wannan yana daga cikin abubuwan da za su dinga nuna mana cewa tabbas yana daga cikin taɓewa, tabbas yana daga cikin rashin sanin ya kamata waɗanda suke zagin Saidina Umar, domin idan da sun san irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya sadaukar da rayuwarsa ga addinin Musulunci, to da ba za su iya zaginsa ba ko su faɗi wani abu tattare da shi. Sai dai alhamdulillahi, Saidina Umar radiyallahu anhu ko shaiɗan ma ba sa iya haɗa hanya da shi. Don haka duk lokacin da ka ga wani mutum yana zagin Saidina Umar, yana aibanta shi, da wahala idan ka bincika baka ga shi ma shaiɗan ba ne, tun da dama ba sa haɗa hanya da shaiɗan. Saidina Umar radiyallahu anhu yana daga cikin kulawarsa da maqasid tahsiniya shine ya kasance yana kiyaye tsaftan masallaci, yana kuma ladabtuwa da abin da yake da alaƙa da haka. Don haka Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance mai kula da tsaftar masallaci, ya kasance mai lura da masallaci yadda ya kamata. Don haka Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana yin duk abin da zai sa masallaci ya zama mai tsafta, ta yadda waɗanda suka zo yin sallah za su so masallacin, za su ji daɗin zama a cikin masallacin. Sannan kuma Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana hana yin surutu a cikin masallaci, in kuma zai shiga masallaci yakan sa turare. Duka waɗannan suna nuna mana girman Saidina Umar, duka waɗannan suna nuna mana matsayin Saidina Umar radiyallahu anhu, da kuma irin yadda Saidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake ba da himma wajen tabbatar da al'amura waɗanda suke na addini. Sa'ib bin Yazid yake cewa: kuntu na'iman fil masjid, na kasance ina yin bacci a cikin masallaci. Fa hasabani rajulun, sai na ji wani mutum ya jefe ni da tsakuwa. Fa nazartu fa idza huwa Umar bin Khattab, ina ɗaga kaina sai na ga ashe Umar ɗan Khattab ne. Faqal idhhab fa'tini bi hadain, sai ya ce min je ka zo min da waɗancan mutanen guda biyu. Fa ji'tuhu bihima, sai na zo masa da waɗancan mutanen guda biyu. Faƙala man antuma, sai Saidina Umar radiyallahu anhu yake cewa ku waɗannan mutanen suwaye ku? Ƙala min ahli Ta'if, sai suka ce mu mutane ne waɗanda suka zo daga Ta'if. Faƙal, sai Saidina Umar radiyallahu anhu yake cewa law kuntuma min ahli baladi la auji'tukuma, inda a ce ku 'yan gari ne to da sai na yi muku duka, sai na yi muku jina-jina. Tarfa'ani aswatakuma fi masjidi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi ku dinga ɗaga muryarku a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaga wannan sai yake nuna mana irin yadda Saidina Umar Radiyallahu anhu yake girmama masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake kuma ba shi kulawa ta musamman, saboda yadda ya yi niyyar dukan waɗanda suka so su yi wargi a cikin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake nuna mana girman Saidina Umar. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana cewa lallai Saidina Umar radiyallahu anhu yana girmama musulunci, yana kuma girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidina Umar radiyallahu anhu ba a nan ya tsaya ba, ya yi ƙoƙari wajen ƙara girman masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda har ya shigar da gidan Abbas ɗan Abdulmuttalib a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya yalwata shi, ta inda har sai da wannan yalwatawar da Saidina Umar ya yi wa gurin ta kai zira'i 10 ta ɓangaren alƙibla, ta kai kuma zira'i 20 ta ɓangaren yamma, sannan kuma ta kai zira'i 70 ta ɓangaren arewa. Don haka Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana girmama masallaci, ya kasance kuma yana ba wa masallaci kulawa ta musamman. Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana ba da kulawa ta musamman idan zai je masallaci, ta yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yakan yi kwalliya ya yi ado duk lokacin da zai je masallaci. An karɓo daga ɗansa Abdullahi ɗan Umar yake cewa anna Umar kana yujammiru thiyabahu lil masjid yawmal jumu'a. Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana sanyawa tufafinsa turare idan zai tafi masallaci ranar Juma'a. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna nan muna yin bayani ne akan irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu, halifa shiryayye, ya kula da manufofin shari'ar addinin musulunci a zamaninsa. Idan ba a manta ba, a cikin wannan darasi mun yi bayani game da wasu daga cikin manufofin shari'a waɗanda suke kawo sauƙi a cikin addinin musulunci, waɗanda Saidina Umar radiyallahu anhu ya yi amfani da su domin tabbatar da jin daɗi da kuma annashuwa na waɗanda yake mulka, inda muka yi bayani yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya ga wasu yara suna ta kuka, mamansu kuma ta ɗora tukunya akan murhu saboda ta ja hankalinsu su yi bacci, tare da cewa babu komai a cikin wannan tukunyar saboda talauci ya yi musu yawa. Kawai tana so ta ja hankalin yaran ne su yi bacci, inda Saidina Umar radiyallahu anhu ya je ya so kayan abinci ya kawo wannan gidan, ya zauna ya dafa musu, sannan ya ba su suka ci, daga nan ya tafi. Wannan yana nuna mana tawalu'un Saidina Umar, sannan kuma hakan yana ƙara nuna mana girman Saidina Umar da kuma yadda yake kula da jin daɗin rayuwar mutanensa da kuma talakawansa. Daga cikin abubuwan da muka faɗa cikin abin da Saidina Umar ya yi domin ya tunkuɗe wa mutane kunci shine hana manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam fita daga Madina, saboda fitarsu za ta jawo kunci ga al'umma. Domin Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance duk lokacin da wata matsala mai mahimmanci ta zo masa, to yakan zaunar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ra'ayinsu a ciki, in bai san wata aya Alkur'ani ko kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba akan haka, ta hanyar da kowa zai yi sha'awarta. Wannan shi ake kira almaqasid tasiniya. Saboda haka irin su tsarki, irin su alwala, irin su sitirce al'aura, dukkansu suna daga cikin almaqasid at-tasiniya. Mun kawo wasu daga cikin misalai waɗanda suke nuna irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake kula da almaqasid at-tahsiniya, inda daga cikin abubuwan da muka faɗa shine Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana umartar mutane da su kyautata alwala. Ya kasance Saidina Umar radiyallahu anhu yana koya wa mutane wankan janaba, yana nuna musu yadda za su yi wankan janaba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Sannan mun yi bayanin irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake kulawa da tsaftan mutane. Akwai wani mutum da ya gani wanda ya sanya wata hula wacce cikinta an yi shi da Fatar dila. Saboda haka Saidina Umar radiyallahu anhu ya cire masa wannan hular saboda ya gan shi yana sallah da ita, inda yake ce masa babu mamaki ba ta da tsarki. Saidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana kwadaitar da mutane akan yin sadaka. Don haka lokacin da ya ga ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai nama zai ci, sai yake cewa me yasa wannan kuɗin ba za ka ajiye su ba domin ka yi wa maƙocinka ko kuma ɗan baffanka hidima da shi ta fuskar abincin da zai ci, don kakka tafiyar da ladanka na lahira a cikin duniya? Mun yi magana irin yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya so a ce idan yunwa ta kama mutane, dukiyoyin da suka ragu na mawadata a ɗauka a bawa talakawa, ba don wani abu ba illa saboda tabbatar da al'amura waɗanda za su kawo jin daɗin al'umma da kuma annashuwarsu. Mun yi magana akan yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake kula da masallatai, yake kuma kulawa da su wajen tsafta da kuma tsari. Saidina Umar radiyallahu anhu ya taɓa ganin wasu mutane suna ɗaga sauti a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ya umarni a zo da waɗannan mutanen, kuma ya nuna cewa inda a ce waɗannan mutanen ba mutanen Ta'if ba ne, da a ce mutanen Madina ne, to da sai ya yi musu duka, sai ya yi musu jina-jina, amma sai ya yi musu uzuri tun da ba 'yan gari ba ne, ya ƙyale su. Wannan yana nuna mana yadda Saidina Abubakar ya yi wa Saidina Umar radiyallahu anhu wasiya da tsoron Allah, da kuma yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake kula da addini, yake kuma kula da al'amuran da za su taimaka wajen kiyaye wannan addinin kamar masallaci da sauransu. Sannan mun yi magana akan yadda Saidina Umar radiyallahu anhu ya yalwata masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren yamma da kuma ta ɓangaren arewa, ta yadda masallata za su iya samun yalwa yadda ya kamata. Kuma saboda yadda Saidina Umar radiyallahu anhu yake girmama masallaci, mun ga irin yadda yake sanya turare duk lokacin da zai je masallaci. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta ana tare da tashar Wisal Hausa, inda muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin halifofi shiryayyu, inda muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin Saidina Umar radiyallahu anhu. Kusan wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, idan mun zo wasu darasan za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan wannan darasi na manufofin shari'ar addinin Musulunci zai zama hanyar da mutane za su ƙara dagewa wajen fahimtarsa, saboda shine ƙwaƙwalwar shari'a, shine kuma zai taimaka wa mutum wajen ya fahimci addini yadda ya kamata. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka waɗanda suka kafa gidan wannan TV da alkhairi da kuma waɗanda suke ba da gudunmawa. Insha Allahu ta'ala za mu haɗu da ku a wasu darussan masu matuƙar mahimmanci waɗanda za su zo nan gaba. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا